Wannan asusun da kika yi kika tara kuɗinki, kika ce da Allah a sana'anta miki wannan magani wanda yake magani kala sama da 12 wanda ake kiran shi wato sabulun tsarki na mata, to ya fa sauka. Tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya dawo da ni ƙasar Najeriya ba a sana'anta shi ba, ba a yi producing ɗin shi ba, amma yanzu ya sauka. Shi wannan sabulu na tsarki na mata, kamar yadda na sha bayani, ba wai ƙarin bayani yake so ba, sai dai abin da ya sa muke sabuntawa shine akwai bayin Allah da yanzu suka fara ma jin Tilawa TikTok, yanzu suka fara jin Tilawa TV YouTube. Shi yasa wani lokaci za mu jaddada kuma mu faɗi amfanin shi a taƙaice. Wannan dai 'yan sari su suka fi morarsa, waɗanda suke siyansa su saida. Na gaya miki za ki samu tattalin arzikinki ya haɓaka. Ba lallai ba ne fa ki tsaya cewa abubuwan da ake faɗa su ne, a'a, idan an sana'anta kina iya sara kina cikin gida za ki sana'a ki halattacciyar sana'a kuma ki ci halal. Na farko kin samu lada, na biyu kin samu kuɗin shiga. Shi dai wannan sabulun tsarki abin da yake yi a taƙaice. Na farko, duk matar da ta je haihuwa aka ƙara ta ko kuma ta buɗe, to tana buƙatar wannan sabulun tsarki. Macen da take fama da ƙaiƙayin gaba tana buƙatar wannan sabulun tsarki. Matar da take fama da bashin gaba, warin gaba, za ta yi amfani da wannan sabulun tsarki. Matar da take fama da tusar gaba, fitar iska a gaba, daga kin yi ruku'un sallah ko za ki tashi sai ki ji iska tana fita, za ki amfani da wannan sabulun tsarki. Matar da take famun rashin ni'ima, wato bushewar gaba, drying, gabanta ya riƙa bushewa, za ta yi amfani da wannan sabulun tsarki. Matar da take fama da wasan jini, al'adar ta ta zo tana yin kwana 4, kwana 5 ne, kwana 6 sai ta wuce, 7, 8, 9, 10, to za ki yi amfani da wannan sabulun tsarki. Matar da take fama da wato wani ruwa da yake fita mai kamar kunu ko koko mai kauri a gabanta ga wari, to za ta yi amfani da wannan sabulun tsarki. Waɗanda dai suke siye kullum ina faɗa suna amfani da shi sun san shi, illa gani wanda bai san shi ba, wanda bata san shi ba, to yanzu ta san shi. Wallahi ina gaya muku tsakani da Allah, ki sara ki sare shi ki saida ma, ki fara da maƙwabtanku. Maƙwabtanku kawai su fara siyan wannan sabulun tsarkin, ki ga irin cinikin da zaki. Wannan shine. Idan kina buƙata sai ki mana magana, ɗaya za ki siya ko biyu ko sari. Mai siyan ɗaya, biyu, uku za a gaya mata farashin ta, mai siyan sari ta saida za a gaya mata farashin shi. Allah muke roƙo ya wadata mu da lafiya, ya shirya mana matanmu, ya gyara mana matanmu da ƙannenmu da yayyenmu, ya zaunar da su gidajen mazajensu lafiya da haɗin kai da walwala da dai sauransu da dai sauransu.